Goggo ta ce, tabɗi, ai da ba za ki san darajar da ba ki san gajiyar ba ma, sanda kuna tare da ‘'yan uwanki, ai sai yanzu. Dariya kawai Goggo ta ce, kin san ni da Umma kamar tif da taya ne, duk da dai ba a fasa faɗan ba idan dai har faɗan suka zo. Goggo ta yi murmushi ta ce, to shi kenan. Allah sarki, sako-sako kenan za ki ce mini, ai dole hakan ta faru. Suka gaggaisa da Goggo ta ce, waɗannan yara fa masha Allah, ina kika same su? Umma ta jawo su jikinta ta ƙara ƙanƙame su, ta ƙare musu kallo. Haka kawai ta ji ƙaunar yaran nan suna daɗa ratsa ta. Suka gaishe su, Umma ta ce, ya sunanku? Duk suka gaya musu. Goggo ta ƙara cewa, ina kika samo yara masu kyau haka da ladabi? Ta yi murmushi, ‘ya'yan maƙociyata ne da nake santa saboda yadda yarinyar nan ta shiga raina take mini ladabi kaman uwarta. Umma ta ce, masha Allah, ‘ya'yan nan sun burge ni, baki ji yadda nake jin ƙaunar su a raina ba. Hajiya ta ce, haka Allah yake ikonsa, lokaci ɗaya ka ji soyayyar wani abin ya shiga ranka, haɗin Allah kenan. Ko da su Asiya da Munir da Sagir suka zo suka ga yaran nan a jikin uwarsu, sai suka jawo su jikinsu suna cewa, ummanmu ne ai, a ina kika samo kyawawan yara haka? Ta ce, Hajiya ce ta zo da su daga Kano, ‘ya'yan maƙotanta ne. Suka ce, wow Hajiya, amma iyayensu suka amince kika taho da su? Ta ce, ai ta san babu komai ne, ba wani abu da zai same su, lafiya lau zan mayar mata da ‘ya'yanta. Tun daga lokacin sai Umma da ‘ya'yanta suka kasance komai suna ba wa Imam idan za su gidansu ma, da yake ba nisa ba ne daga nan gidan bikin, tare suke zuwa da su. Su ma yaran nan suka saki jikinsu suka manne da su, suka ci gaba da harkansu. Yara kamar ba baƙi ba, sun manta da Hajiya ma, suna tare da su Umma da su Anti Asiya har aka gama biki suka haɗo nasu komai, aka haɗo musu hidiman arziki. Hajiya ta dawo da su Kano ba a san ran Asiya da Umma ba. Su ma yaran nan har da kukan rabuwa. Allah sarki, sabo turken wawa. Da Hajiya Yalwa ta mayar da su gida suka ruɗe suna ba wa mamansu labarin sanda Umma da Anti Asiya ke musu, komai su yi musu, komai su ba su, komai suna musu, da yanda yaran nan suke son su, abu kaɗan su ce Umma, Anti Asiya sun yi mana kaza, ina ma za ma mu gansu yanzu, ina ma za mu koma zuwa garin nan wajensu. Saminu ya rinƙa jin daɗin yadda ‘ya'yansa suka koma, suka samu kulawan da Hajiya take ba su. Ya je har gida ya durƙusa ya mata godiya. Ta ce, ba komai Saminu, ai ɗa na kowa ne, ɗa da dukiya ba a yi musu mugunta, tunda ba a san mai moransu ba sai Allah. Ya ce, haka ne Hajiya, ai ku iyaye ne, Allah dai ya ba ku amana, amanar mu ne. Duk sanda aka ga za mu yi wani abu wadda ya kuskure ne, don Allah Hajiya a tunatar da mu. Ta ce, to Saminu. Ya ce, Hajiya, yara suna ta yaba karamcin Anti Asiya da Umma. Ta yi dariya ta ce, ikon Allah, wallahi haɗuwar jini ne kawai na gaya ma. Ka ga yadda suka ɗauki yaran nan? Umma ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya, ita take bina, Asiya kuma ‘yarta ce. Hajiya Yalwa suka ƙara shaƙuwa da Mariya da ‘ya'yanta, domin koyaushe idan Imam ba sa makaranta to suna gidan Hajiya manne da Hajiya. Haka Mariya ma ba ta da wajen zuwa idan ba gidan Hajiya ba, ba ta da abokiyar shawara sai Hajiya, tana son ta sosai, tana nuna mata ƙauna, ga ta kuma kamar ita ta haife ta. Gashi Saminu a yanzu ba shi da lokacin kowa sai na matarsa da ‘ya'yansa, koyaushe yana tare da su cikin jin daɗi da shirmen ‘ya'yansa, yana dariya, yana biye musu har sun yi bacci, sannan ya rungumo Mariyarsa ya lallaɓa ta da shagwaɓarta. Amarya ta ce asiri aka sake banko wa Saminu, don haka ta bazama tana neman asiri ne domin a sake kama shi. Sai dai kuwa abin da ta manta, sun riga ta sun ce Allah, kuma sun yi addu'a. Kuma dama sun yi sakaci da addu'a ne, yanzu kuwa sun dage cikin addu'a da askar na safe da na yamma. Koyaushe suna cikin kariyar Ubangiji.
Allah sarki, to tun da hankali ya kwanta, bari na koma ɗaya ɓangaren na bar su su huta su ci amarcin su tukun. A gefe guda kuwa na koma ne na tarar da ita tana kwance tana bacci bayan gama break ɗinsu. Ya gama shirinsa zai fita, ya durƙusa gaban madubi yana shafa fuskarta. Ta buɗe ido cike da jin daɗi ta riƙe hannunsa. Ummita, wani irin bacci ne wannan ya same ki a gaba haka? Ko baki da lafiya ne na kai ki asibiti? Ta girgiza kai, lafiya ta ƙalau, maganin muran da na sha ne ya kashe min jiki. Ya ce, oh sorry. Shi yasa fa tsiyarsa kenan shi kuma. Sannu Ummita, to ni yanzu zan fita, zan dawo ƙarfe 4, za mu dawo da daɗi. Ya yunƙura, to mu je na raka ka. Ya mai da ita ya kwantar da ita, kwanta, ba na so ki samu matsalan ciwon kai, na yafe yau, idan na dawo ki zo ki tare ni. Ya sumbaci kumatunta ta shafa kansa, ya ɗago ta yana mata murmushi, yana tafiya ta da baya, ita kuma tana masa bye bye da hannunta. Shi ma ya ɗaga mata hannu yana kissing ɗin hannun, ya buso mata iskar bakinsa. Saboda tsabar ƙarya na masoya ta shaƙa ta wani limshe ido, yayin da kuma ya saurin fita daga gidan kafin ta buɗe. Ta juyo ta ci gaba da baccinta cikin nishaɗi. Ƙarfe 11 ta tashi, ta ji ta garau, ta shiga toilet ta watsa ruwa, ta ɗauro alwala, tana idar da sallah kicin ta faɗa domin ita ma cikinta ya fara alamar neman ɗauki da yake buƙata na ɗa'ami. Tana shiga kicin ɗin, tuwon farar shinkafa za ta yi, ta tuno da Fahad ya taɓa gaya mata a abinci babu abin da ya fi burge alhajinsu irin tuwo, kowane irin tuwo ne to zai ci. Gashi yau tun safe Hajiya ba ta nan, tare za su dawo da su Alhaji da Fahad. A hankali kanta kuwa sai ta ga ya dace ta haɗa girkin da su. Ta ɗora ruwan dahuwar tuwon shinkafa daidai kima, ta ɗora tafasasshen nama da albasa, ta sa gishiri da magi da kayan ƙamshi domin kore ƙamshin nama. Ta wanke shinkafa ta zuba a ruwan tuwon nan da ta ga yana tafasa ta rufe. Tana gamawa ta dawo ɓangaren miya, ta juya tafasasshen naman nan, ta zuba man ƙuli ta su a tukunya, ta yanka albasa a ciki, sai da ya soyu sannan ta zuba kayan miyar ta markaɗe a ciki. Ta tsame naman nan ta zuba komai a ciki. Da ta ga ruwan ta tafasa ta zuba a cikin markaɗen da yake cikin mai a tukunya, sai ta rinƙa soya kayan miyan nan da naman nan sama-sama, ta yanka albasa ta ƙara zuba, ta ci gaba da juyawa. Da ta ga sun kusa soyuwa sai ta tsayar da miyan, ta tsayar da ruwan miyan ɗin, ma'ana ta zuba ruwan naman nan akan soyayyen kayan miyan nan. Da ta ga kamar zai yi kaɗan sai ta ƙara ruwan, ta zuba gishiri da magi da kori. Da ruwan nan ya tafasa sai ta zuba agushi, ta bar shi yana ta dahuwa kamar minti 20. Da ya kai haka ta buɗe ta ga ya dahu, ta ɗauko alayyahunta ta yanka, ta wanke wakenta, ta tsame shi a kwando, ta zuba a cikin miyan, ta sa ludayi ta motsa. Da ta rufe tukunyar miyar ɗin bata sake bata rufe ba, ta koma kan tuwonta. Da ta ga shinkafar ta dafu lugub sai ta sa muciya tana cuccukawa a kai domin ya yi mata sauƙin tuƙuwa. Bayan da ta yi haka ne ta tuƙa shi, sai da ta ga ya haɗe jikinsa sai ta rufe shi, ta rage wutarsa can ƙasa domin ya sulala. Ta buɗe miyar ta ga ta dahu, ta yi kayi kauri sosai, ta yi kyau, ga mai da ya taso samanta, ta yi sharshar. Sai kuwa ta farke onga ɗinta ta zuba ta rufe. Ta gota murfin kaɗan ne ta yi can ƙasa da wutan gas ɗin. Ta ɗebo kaji manya guda biyu na gidan gona za ta yi musu haɗi mai kyau. Ta yayyanka kazar gaɓa-gaɓa, ta wanke ta tas, ta sa a tukunya, ta yanka albasa, ta sa gishiri, kayan ƙamshi, ta rufe, ta sa magi, sai da suka tafasa sannan ta wanke su ta soya su sama-sama. Ina aita da kwaɗayi ne. Ta tanadi kayan miyar ta isasshe, ta markaɗa su a blender ta kaɗan, ta saka kayan miyan nan tattasai biyu, tumatir uku, attaruhu biyar, albasa biyu, ta zuba ruwan tafasasshen kazan nan a tukunya. Ta zuba markaɗen nan ma a ciki, ta sa soyayyun kajin nan, ta sa kori da magi da gishiri. Ta fere dankali ta wanke ta rarraba shi biyu, kana wadda ta zuba wadda yake babba ta raba shi uku. Ta yanka albasa ta zuba a ciki, ta juya ta rage wutan shi ma, ta je ta kwashe tuwonta ta yi malmala masu kyau, ta haɗa su a leda. Ta zuba a ƙayatattun Kulolinta guda biyu masu kyau da na iyayen mijinta. Haka miyar ma da ta zuba a kowane kulan daban. Ta ɗauko wasu kulolin guda biyu wadda za ta zuba haɗin da ta yi na kajin nan ta ƙara sun ƙarisa nuna. Ta sa onga ta yi ƙasa da wuta nan ma. Bayan da suka haɗu ne ta zo ta haɗa musu lemon kwakwa da madara. Ta samu manyan kwakwar ta guda biyu ta fasa, ta tsiyaye ruwan kwakwan nan a mazubi mai kyau. Ta yanka kwakwan nan ƙanana ta markaɗa a blender, ta tace kwakwan nan akan ruwan nan da ta ƙara ruwa a cikin dusar kwakwan, ta sake tacewa, ta samu madara ta zuba, ta sa sukari, ta ɗebo flavor ta sa ta juya, ya yi mata yadda take so kuwa. Daɗi da garɗi kam ba a magana, ga kuma ƙamshi. Ta sa a firiza ta kwashe haɗin nan nata da ta yi na kajin nan a kula biyu, nata da nasu. Yunwan da take ji ne ya dawo mata, duk da dai 4 ta kusa, ba za ta iya jiran su ba, sai kawai ta sa kaɗan ta ci. Ta gyara kicin ɗinta, ta nufi toilet domin yin wanka, ta ƙara gyara ɓangarenta, ta yi sallar la'asar, ta tsara kwalliyarta cikin wani haɗaɗɗen Pakistan wadda ya sha ado da adon dutsuna da kuma damɓara damɓaran surfani a gaban rigar. Kayan sun yi mata kyau ba kaɗan ba. Ta ɗaura ɗan kwalinta, ta gabe mata ba ta cire ba ta ɗaura ba, sai ta ɗora mayafi a kanta saboda gyaran gashi da aka mata. Ta ƙara sakin turaruka masu daddaɗan ƙamshi ne a ɗakin nata ba kaɗan kaɗan ba. Jikinta ya sha humra, tana ta faman daɗin ƙamshi. Tana jin shigowarsu da mota, ba za ta iya zuwa taryarsa ba saboda ba shi kaɗai ba ne. Sai dai kawai da ta tsaya a ƙofar falo, ya buɗe ƙofar wajen nasu yana shigowa tare da faɗin, "Ummita, kina ina? Wani gudu wuni guda fa ban je ki a jikina ba." Ya ci karo da ita a ƙofar falo, ya ƙare mata kallo, "Ho ho ho, baby na, kullum fa ƙara miki kyau ake yi kamar wata sarauniya. Ya kenan Ummita? Ina son in ji ɗuminki." Wannan kenan. Cikin yanga da yauƙi da shauƙi take takunta. Ya ga kamar ba za ta ƙariso gare shi ba, ai da saurin shi ya taho gare ta, ya sure ta yana juyi da ita. Ya dire ta a falonsu, ta shafa gefen fuskansa cikin sanyinta ta ce, "Sannu da zuwa, kun sha hanya, bari na kawo maka ruwa ka sha." Ya ce, "Baby na, wannan gajiyar tawa gwanda na zauna gaba ɗaya, bari na fara wanka kawai." Ta haɗa masa ruwan wanka ya shiga. Ta haɗa masa ruwan wanka ya shiga, ta fito masa da ƙananan kaya ta ɗora masa a kan gado. Ta feshe su da turare, ta ajiye masa tawul a gefe, ta buɗe kicin ɗinta ta ɗebi kuloli biyu ta ɓangaren iyayen mijinta. A falo ta same su cikin ladabi, ta durƙusa ta gaishe su, suka yi mata barka. Ta yi musu barka da dawowa, ta wuce tebur ta ajiye za ta fita. Momi ta daka mata tsawa, "Meye wannan? Me za ki zo ki ajiye wa mutane?" Ta yi saurin zubewa ƙasa ta durƙusa ta ce, "Abinci ne na kawo muku." Ta ce, "Saboda an gaya miki kwancen yunwa ne mu, ko kuma an gaya miki daga inda muke babu abinci?" Ta ce, "Ki yi haƙuri Momi." "To da kika ajiye za ki fice ba ki magana ba, me kike nufi?" Ta ce, "Ba komai Momi, ragowar zan ɗauko." Ta kau da kai ta yi tsaki. Ummita ta miƙe a nitse ta je ta ɗauko ragowar. Alhaji ya dafe kai, zuciyarsa tana masa ci gaba da tausayin yarinyar nan. Baya so ya rinƙa tsawatar mata ne akan abin da take wa yarinyar nan, don ya san ba komai zai jawo mata ba sai baƙin jini da ƙara mata tsana. Ta yi sallama a sanyaye ta shigo ta ajiye musu ragowar kan tebur, ta shiga kicin ɗinsu ta ɗebo plate guda biyu da kofuna da cokula ta zo ta ajiye a kan tebur ɗin nan. Fahad ya shigo da sallama, ya yi kyau cikin ƙananan kayan da ya sa, ya ce mata, "Da Allah malama, dama nan kika taho ne? Daga shiga ta wanka na fito toilet ban ganki ba, alhali kuma kin san yunwa nake ji." Ta ɗare suna, "Ka yi haƙuri, gane nan zuwa." Ta buɗe firij ta ɗauko musu robar ruwan son wata ta dire musu. Alhaji ya ce, "Sannu yarinya, Allah ya miki albarka." Fahad ya ce, "Daddy, me ta maka ne?" Ya ce, "Girki ta yo mana." "Au, har da ku ta girkin ne? To Allah ya sa dai Daddy ka iya ci yadda ka saba da cin girki mai daɗi na momina." Sai a sannan uwan ta yi murmushi, ita kuwa Ummita ta risina ta ce musu, "A tashi lafiya." Ta yi waje biyo ta suka shiga gurinsu, ya rungume ta yana raɗa mata a kunne, "Kin burge ni da yadda kike kula min da iyayena. Lallai kuwa zan ji daɗi. Zan shirya domin na kai ki Abuja wajen Daddy na can, ki ga yadda zai nuna miki soyayya da kulawa.
Kin san duk abin da nake so yana so, shi yasa ma nake so na ganki da ciki ki haifa min baby. Allah kuwa duk lokacin da za a yi wannan lamari zan ji daɗi, duk inda za ni da shi zan ta yawo. Kin san su manya ne da kika gani, kuma daga nan in kika haifa min namiji kin san sunan da zan sa wa ɗan nawa kuwa? Ta girgiza kai, ya raɗa mata sunan shi. Ta yi murmushi bata ce komai ba. A zuciyarta kuwa ta ce, tab, ina zan haihu tun da dai ina shegiya ba a son haɗa zuri'a da ni, kullum tana bani ƙwayar hana ɗaukar ciki, to ta ya ma za a yi haka? Ta zuba musu abinci, ya ci gaba da zuba mata santi. Kai ummita, na gode wa Allah da ya sa na yi dace da samun mace kyakkyawa mai kyawun hali, mai sanyin hali da nutsuwa da biyayya ga iya girki. Ita dai murmushi kawai take tana cin abinci a yangace, domin babu abin da mominsa take ta yi mata, abin da ta yi mata yana ɓata mata rai, amma sai takan ji daɗi idan dadinsa ya sa mata albarka. Sai kawai ta ji cewar ina ma mahaifinta ne. A ɓangaren su momi kuwa ta kalli mai gidanta ta ce, ya dai yallaɓai, za ka ci abincin tan ne ko na girka ma wani? Ya ce, abincin naki menene? Taliya ce da makaroni ko kuma shinkafa. Ko ɗan tuwon nan fa ba za ki taɓa girka min ba, bare na ji ƙarfi a jikina. Ta ce, yallaɓai kenan, duk ƙarfinka idan ina yi maka tuwo za ka zo ka fi haka ƙarfi ne? Ai sai na kasa ɗaukan ka. Murmushi kawai ya ce, kin iya waskewa kenan, wato domin ki canja ma maganan dawa manufa. Ke dai tuwon ne kawai ba za ki iya ba. Ba zan wahalar da ke ba, mu je mu ci wancan ɗin kawai hakan, ko don ma mu ɗan ji daɗi yake da shi sai mu tura hakan. A suka nufi tebur ɗin suka zauna, ta buɗe kulan farko, tuwon shinkafa ne fari ƙalƙal da shi cikin leda. La Alhaji, ai kuwa cimar da kake so ne wato tuwo. Ya ce, to alhamdulillah, ai ko ba daɗi sai na ci tuwon nan. Ta buɗe miyar, ƙamshi ya ɗumame su gaba ɗaya, duk sai suka haɗe yawo dukansu, barin ma ne ɗan Hamza da nake gefe. Dama ga cikina da ke kiran ciroma. Ta zuba musu miyar nan da zuƙu-zuƙun nama da yake ciki. Tare suka fara ci a filet ɗaya, suka gutsuri tuwo a wannan filet, suka sa miya a nan. Dadi ya ji daɗin tuwon nan ba kaɗan ba, irin wadda koyaushe yake mafarki ya ga ya ci ne. Kai, wannan yarinya ta yi sa'ar rayuwa tunda ta iya tuwo haka. Momi kuwa tana ci tana jin wani irin daɗi na ban mamaki a zuciyarta, ta ce lallai dole Alhaji zai so tuwo. Ai ko ita da za ta riƙa samun ana mata wannan irin tuwo mai daɗi haka, to lallai da ba ta da abincin da ya wuce wannan tuwo. Ta zuzzuba musu lemun kwakwa da madara suna sha, ya ce, dama ana samun daddaɗan lemo irin wannan da ake haɗawa, kuma kullum sai ne muke bugewa da washen wani lemun kanti, zancen banza. Ta ce, ka ji ko, ga daɗi ga inganta jiki da ƙara lafiya. Ya ce, me yasa wake ba za ki mana ba ne? Lalace da ganin masu aiki ko? Yaushe zan shiga cikinsu ina wani irin abu? Idan ka sa masu aiki su maka, su wanke ƙazantar hannunsu su zuba maka ka sha. Yana santi yana shan lemo. To ita ma haka momi bata san sanda ta rinƙa santi tana kwankwaɗon lemo da abinci ba. Ai ba su ankara ba sai suka ga sun cinye malmala uku, sun kuma shanye jag guda na lemun kwakwa saura ɗaya. Dariya ta kama Alhaji, shi ma dariya, ita ma ta ce, dama kana da cin abinci haka ne ban sani ba. Ya ce, ke kai, yau ba ga yanga da ya mutsa fuska ba, yayyan nan ne ba ta tuwo ne a wajenki, ashe kina loma haka ban sani ba, irin wannan loma. Sai ka ce Audu ya ga tuwo. Dan Allah dubi girki mai daɗi da tsafta na matar gida, ba na 'yan aikin gida ba. Dama ba yadda za a haɗa girki na matan gida da 'yan aikin gida. To Alhaji, ni tun ina amarya haka ka saba mini, kana maƙale da ni, kana ririta ni, baka bari na na koyi komai. Komai ka ajiye masu mini. Haka fa muke ta fama tun ƙuruciya, gashi har girma ya zo mana lokacin da ya fi kamawa mu huta. Alhaji, ka ga laifina ne? Ya girgiza kai. Gaskiya baki da laifi kam, ni ma a lokacin na ga baki taso ba ne a gidan wahala. Yar hutu da ke hutu ya ratsa ki, to ya zan wahalar da ke?
Ta yi murmushi, "Alhaji na kenan, duk sanda kake buƙatar tuwo ai sai a girka maka, tunda dai ta iya sai ta rinƙa maka." Ya girgiza kai, "Ba za a yi haka ba, yaushe za mu danne haƙƙinsu mu wahalar masa da matarsa? To menene? Ba aikin bautar ta zo yi ba ne dama?" Ya ɗaga mata hannu, "Ki rinƙa yin taka tsantsan da harshenki, kada ki rinƙa shiga haƙƙin kowa." Ta ɗaga kai kawai, domin ita ba ta son wa'azin da yake mata akan yarinyar nan. Shi ma haka da ya fuskanta ya sa yake mata shiru, don kada ma ya ƙara wa yarinyar nan tsana da tsangwama a gunta. Ta jawo ɗaya kulan kuwa tana cewa, "Meye wannan kuma?" Ai kuwa da ta ga dankali dunƙulalliyar kaza ne a ciki, ta sha haɗi kam, ga ƙamshi da ke tashi. Ta ce, "Kai Alhaji." Ya ce, "To ai ni na ƙoshi, amma dai zuba min kaɗan na taɓa." Ta zuba masa, suka ci gaba da ci. Kai ba su ma san da suka cinye na plate ɗin nan ba, suka ƙara wani suka cinye. Allah ya ƙara daraja yarinyar nan, aikin haɗu. Allah ya ƙara darajar yarinyar nan a zuciyarsa fiye da kimar da ya bata a da. A yau ɗin nan ne kuma ‘ya'yan ‘yan uwanta suka zo su uku kamar yadda suka saba zuwa duk hutu. ‘Yan mata ne, Rafi'a ‘yar ƙanwanta ce, wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya, sai kuma Suwaiba wadda ‘yar uwanta ce da suke uwa ɗaya uba ɗaya, sai kuma Ni'ima ita ce autarsu. Gaba ɗaya yaran nan sangartattu ne, lalatattu ne. Sannan Rafi'a da Suwaiba kowacce a ranta tana son Fahad, domin kowacce tana nuna masa hakan. Babban magana. Mominsa ta san da haka, sai kuma ta so a ciki ya auri ɗaya, sai dai ita ma ta kasa tantance wadda zai aura tsakanin ‘yar ƙanwarta da kuma ‘yar wanta. Tana kwance akan gado tana hutawa, Alhaji na ɓangarensa suka shigo da sallamar su, gaba ɗaya suka zube a kanta, ta rungume su tana dariya. Suwaiba, ya gida, ina su yaya? Lafiya lau. Rafi'a ta, ya kika baro mini sista? Sista ta tana nan lafiya momi, ta ce a gaishe ku da kyau. Ta taɓo Ni'ima, auta, to ya su hajiyar namu da alhajinmu? Ta zumburo baki. Wato sai da kika gama da jin lafiyan yan uwanki sannan zaki juyo gare ni ba? Shikenan. Ke fatsiyarki kenan, ba a fi son iyaye ba ma akan yan uwa ne? Ta daɗa turo baki. Ai baki ƙara tambayar su ba. Ta rungumo ta, yanzu muka gama waya da hajiyata, na san ƙalau suke, ina yi miki ƙorafi ne har yanzu ba ku zo ba. Ta ce, ai kun daɗe da tahowa. Sannan Ni'ima ta yi murmushi, Rafi'a ta dungure mata kai, wai dan ta ga ta zo ‘yar auta take yi wa mutane shagwaɓan banza. Gwalo ta yi mata, haushi kawai dai kike ji tun da kin ga ke a tsakiya kike. Suwaiba ta ce, ai mutum ya fi so ma ya gan shi yana da ƙanne da yayye. Ni'ima ma dariya ta yi ta ce, wallahi ƙarya ne. Kowa ya fi so ya gan shi ya zo a farko ko a ƙarshe saboda sun fi shan gata. Rafi'a ta ce, momi, ina yayanmu ne? Yana wajensa mana. Suwaiba ta ce, momi, me kika girka mana ne? A'a, sai dai ku sa Atika ta girka muku abin da kuke so. Amma dai akwai ragowar abinci a dining, ku fara ci kafin ta gama muku abin da kuke so. Ai da gudu suka nufi dining table suna kwalawa Atika kira ta zo ta yi musu barka da sauka. Kowace ita ga abin da take son ci. Atika kuwa ta saba da matsalar yaran nan, in suka zo to wahalan da take sha kenan ta zo. Don kowace da abin da za ta ce maka tana son ci daban, kuma dole kowa sai an masa kalar abin da yake so. Sai dai kawai idan an riga an yi na gida gaba ɗaya kafin su kirawo ta, to shi yasa take samun sauƙi, dole za su ci hakan. Da suka gama gaya mata abin da suke so, ta amsa ta nufi cikin kicin domin cika umarninsu. Gaba ɗaya suka sake wanka, suka shiga ƙananan kaya, suka zo ɓangaren Fahad. Suna falo suna kallo manne da junansu. Kara ɗinsu kawai suka jiyo sun faɗo falon da sallama. Amsawa ce kawai dai ba su jira ba, gaba ɗayansu suka yo wajensa. Sista ya tare su da fara'arsa. Ummi ta tashi ta yi musu sannu da zuwa. Ba su kula da ita ba, suka zauna dab da Fahad suna masa karaɗi da surutu akan sun yi kewarsa. Ya rinƙa yi musu fara'a, suka rinƙa hira da wasa da dariya. Ummi ta dawo da faranti a hannunta mai ɗauke da kofuna da ruwa da lemun kwali babba. Ta rinƙa zuba ma kowace tana miƙa musu, Suka rinƙa karɓa a yamutse suna sha. Sai hira da suke yi, sun ma manta da wani wai ita Ummi a wajen. Shi kuwa yana biye musu. Sai kawai ta tashi ta nufi kicin tana wanke-wanken kayan da ta yi amfani da su. Can ta ji falon shiru, ashe sun janye shi ne zuwa ɓangaren Momi. Ta fito ta gyara falon ta gun da suka ɓata mata da cin dambun nama wadda suka zubar da wani suka zubar a ƙasa kamar wasu ƙananan yara. Ta je ta sake wanka, ta yi alwalar magariba. Tana toilet ta ji shigowarsa. Ya yi alwala ya je masallaci. Ta fito ta tada sallarta ta magariba. Ta yi addu'o'inta ta shafa, ta tashi ta nufi gaban miro, shafa wannan goga wancan. Nan da nan kuwa ta fito ta yi ƙal, ta sa wata doguwar riga mai shaf, tana walwali da ɗaukar ido, tana da hannun shimi mai faɗi. Ta yi musu jalof ɗin indomi da kifin gwangwami, girki mai sauƙi tun da dai dare ne. Ta yi sallar isha, ta ga shiru bai shigo ba. Ta fi son cin indomi da zafinta tana ƙona mata baki. Sai ta ɗebi tata a filet ta juya masa a flask. Ta zauna tana ci tana shan lemu abinta. Ta zo ta zauna tana kallo. Hankalinta yana kan tunanin inda mijinta ya shiga, duk da in dai magariba ne to suna tare. Manne a gida, ba zai ƙara fita ba sai safiya ya tafi ofis. Tana zaune tana kallo, ta duba agogo har gyangyaɗi ya fara ɗaukanta, tana ɓingirewa. A nan ta kwanta a doguwar kujera bacci. Ta firgita yayin da ta ga 10 na dare ta buga. Abin mamaki, to ina Fahad ya shiga? Ko dai cikin gida za ta shiga neman sa ne? To idan ta shiga ta ce mai, alhali ta san yana tare da yaran nan. Baƙin ciki ya tokare mata zuciya, sai jin kuka kawai ya zo mata. Ta tashi ta yi ɗaki ta faɗa gado. Duk yadda ta so ta daure kada ta ji kukan, amma hakan ya ƙi yiwuwa. Hawaye kawai sai ya ɓalle ya riƙa zubo mata tana gogewa. Tana kwance lamo-lamo kan gado har 11 ta yi, sai ta ji shigowarsa. Ya shiga toilet ya yi wanka, ya fito ya goge jikinsa da tawul, ya sa rigar bacci ya nufi rufe falo. Sai ga sunan sun duro falo suna cewa, "Broda, ba dai bacci za ka yi ba? Gashi mun zo maka hira." "Ayya, to ku shigo mana, wa zai ƙi baƙo?" Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Mu Ma 'Ya'ya Ne, littafi na biyar, littafin Hadiza Salisu Sharif. Gaba ɗaya suka shigo suka zube a kujera, yana ta sa kujerar, yana nasa kujeran a gefensu. Suna ta faman hira da labarai, suna da dariya, suna ta dariya kamar ba dare ba. Sai juyi take yi tana so ta danne zuciyarta ta rabu da su ta yi baccinta, amma abin ya gagara saboda sun cika mata kunne da ihu da shewa. Ta tashi ta buɗe ƙofar ɗakin nata ta fito ta ɗan tsaya a ƙofar ɗakin ta ce, "Fahad, ina so zan yi bacci kuma kun damen da ihu. Ihunku ya cika min kunne, na kasa bacci." Ya miƙo mata hannu, "Taho mu yi hira da ke. Hiran zumunci ne fa na yaushe gamo da ake yi." Ta girgiza kai, "Ba zan iya ba, domin dare mahutar bawa." Suka rinƙa kallon ta tare da taɓe baki suna yamutsa fuska. Ya kalle su ya ce, "Ku rinƙa yin hiran ƙasa-ƙasa, ku daina karaɗi domin ta samu ta yi bacci." Rafi'a ta ce, "Ko dai korar mu za ka yi ne tun da ba ta buƙatar mu?" Girgiza kai ya ce, "Na isa na kore ku?" Suwaiba ta ce, "Wallahi korar tamu kawai zai yi, ba za mu ɗara ko ina ba daga nan da ka gan mu. Don haka gara ma ka bari sai mun ga dama, tunda mu mun san darajar zumunci da 'yan uwantaka." Rafi'a ta ce, "Wallahi kuwa dangi da 'yan uwa masu daɗi." Ni'ima ta ce, "Mu dai mu ɗan ƙara mintuna kawai sai mu je mu kwanta. Ni'ima, na fara jin bacci." Suka ci gaba da hiransu da dariya da shewa, suna ta ƙara cika mata kunne. Sai kawai ta tashi ta koma ɗaki, zuciyarta na mata raɗaɗi da jin zafin maganganun da suka yi mata. Jirwaye mai kamar wanka, sai kawai ta danne zuciyarta, ta ga ƙorafin ba zai yiwu ba. To wa zai saurare ta? Ita ma ba za ta iya gaya wa kowa ba baƙin cikin da take ciki. Tana so ne ta raba masu zumunci da ƴan uwansa in dai har ta yi magana, tunda ba ita ba ta da dangi. Sai kawai ta nufi toilet ta ɗauro alwala, ta shimfiɗa darduma ta fara nafila. Ta yi raka'a huɗu. A raka'a ta farko ta karanta Fatiha da ƙul huwallahu ƙafa 10. A raka'a ta biyu ta karanta Fatiha da ƙul huwa 20.
Sai ta zauna ta yi tahiya, ta miƙe ba tare da ta yi sallama ba. A raka'a ta uku kuma ta karanta Fatiha da ƙulhuwa 30. Raka'a ta huɗu ta karanta Fatiha da ƙulhuwa 40. A sujjada ta ƙarshe ta yi ta kirari ga Ubangijinmu: Ya Ubangiji Allah, na roƙe ka da ka gafarta mana zunubanmu da iyayenmu. Allah, ina roƙonka don hasken Annabi da Alƙur'ani, idan waɗanda suka yi sanadiyar kawo ni duniya suna raye, Allah ka bayyanar min da su na gansu ko da sau ɗaya ne kafin na mutu. Alhamdulillah, Allah na gode maka da halin da ka yo ni a haka. Haka kuma kake so ka ganni, a haka ka so ni. Ya Ubangiji na, ka ƙara min haƙuri da dangana. Allah ka ba mu zaman lafiya da mai gidana, ka ba mu zuri'a ɗayyiba saliha. Allah ka ƙara wa Annabi daraja da ɗaukaka fil jannati. Ta ɗago daga sujjadarta ta karanta kul huwallahu ƙafa 50 bayan ta yi tahiya, sannan ta yi sallama. Tana yin sallama ta yi istighfari 50, ta yi la haula wala quwwata 50, ta yi salatin Annabi 50, sannan ta sake ɗaga hannunta sama ta yi ta zubawa Allah kirari tare da roƙonsa ya biya mata buƙatunta na alkhairi. Wannan nafila ce babba kuma karɓaɓɓiya ta biyan buƙata. Duk wanda yake da wata buƙata a wajen Allah, idan har ya durfafi wannan nafilfilu, nafila yana yin ta, to da yardan Allah wallahi buƙatarsa za ta biya, Allah zai biya masa insha Allahu. Tana jan carbi tana gyangyaɗi, ta ga ya shigo, ya zo ya durƙusa gabanta, ya haɗa hannunsa biyu a bakinsa alamar neman afuwa. Ta shafa addu'anta, ta miƙe ta cire hijabinta da zanin da ta ɗaura, ta ninke su a cikin sallayar. Hannu ya sa ya ɗauke ta yana mata raɗa a kunne, bata tanka masa ba. Da ya kwanta da ita ya buƙace ta, bata ƙi ba, bata kuma masa ƙorafi akan haƙƙinta da suka shiga ba shi da ‘'yan uwansa. Bayan da suka yi sallah suka koma kwanciyar bacci kaɗan, ta tashi ta nufi kicin ta haɗa musu break, soya wannan, dafa wancan, haɗa wannan, gwamutsa wancan. Ta gama komai sai da ta zuba a flas, ta je ta yi wanka, ta shirya cikin kyakkyawar shiga ta doguwar riga material ɗinkin fited. Ga gawun ɗin nan ya yi mata kyau, tana ta walwali da sheƙi. Ta yane kanta da ƙaramin mayafi saboda ita ba ma'abociyar ɗaura ɗankwali ba ce. Ta zauna gefen gado tana zuba ƙamshi, ta rinƙa jan yatsunsa tana yi masa tafiyar tsutsa a ƙafa. Ya buɗe ido ya tashi yana mata murmushi, ta ƙara yi masa kyau. Fuskar nan nata tana haske da sheƙi. Ya yi ƙarfin halin cewa, "Baby, ba za ki bar ni na yi bacci ba? Kin san jiya fa ban kwanta da wuri ba." Ta nuna masa agogon waya, "Kalli fa ka gani, ka makara a ofis fa." Ya miƙo hannunsa ya tashi da ƙyar tana masa dariya. Suka shiga toilet, ta haɗa masa ruwan wanka, ta fito ta bar shi ta gyara ɗaki, ta sa turaruka, ta gama ko ina ƙamshin daɗi ya tashi. Ya fito ta tsane shi da tawul tana tsane masa ruwan jikinsa, ta taimaka masa wajen shiryawa. Ya shirya cikin ƙananan kaya, ya kyau kamar ka sace shi ka gudu don kyau. Suka zauna suna break, yana kallon ta yana murmushi. Sai ta nuna masa lokaci fa. Ya ci gaba da ci, ita kuma ta yi dariya. A haka suka gama, ta riƙo masa jakarsa, suka tsaya a ƙofar falo. Ya miƙa mata hannu ta bashi jakar, sai ta ƙi. Tana ɗan buga ƙafa cikin yanayi na shagwaɓa, tana ƙanƙame da jakar a jikinta. Ya jawo ta jikinsa ya rungume ta yana shafa bayanta. "Baby na, menene? Gaya min me kike so ko?" Cikin sanyin magana a nitse, cikin raunin murya ta ce, "Ina son yin kuka, my F, don Allah ka tafi da ni ka sauke ni a gida. Ina so na ga su mama da su Safiya da sauran 'yan gidanmu. Don Allah zuciyata na kwaɗayin ganin su." "Haba baby na, rannan fa kin sa na kai ki da daddare, baki gajiya da zuwa ne?" Ta ƙara kwantar da murya, "Auren mu fa yanzu wata 6 kenan, kwata kwata fa zuwa na huɗu, kuma zuwan da muka yi rannan yau fa sati 3 kenan. My F, dan Allah ka daure ka kai ni." Ya riƙe hannunta, "Zo mu je mu gaishe da su momi, sai ki gaya mata, dan na san Daddy ya fita yanzu." Suna shiga, 'yan matan nan duk suna dining suna break. Momi tana gefe sanye da glass tana duba mujalla. "Hi momi na." Abin da ya faɗa kenan ya zauna kusa da ita, ta kalle shi ta yi murmushi, ya gaishe ta. "Momi na, momi na, da fatan dai yaran nan ba su hana min ke bacci ba." Momi ta ce, "Makwanci na daban, nasu daban, ina ruwana da shirmen su." Ummi da take zube a gabanta ta ƙara dukar da kai ta gaishe ta, ta ce, "Dan Allah momi, Ina so zan je gida, zai tafi da ni ya ajiye ni a gidanmu. Rafi'a ta yi taraf ta ce, a gidan riƙo dai. Ummi ta ɗago kai ta kalle ta kallo ido cikin ido. Suwaiba ta ce, wannan wani irin harara ce kike mata haka don ta faɗi gaskiya? Ni'ima ta ce, ni ma dai ban ga aibu ba don an gyara miki kalmanki. Ummi ta sunkuyar da kai domin tunanin ko Momi za ta ɗauki mataki ta yi musu faɗa game da maganar su gane kuskuren su, sai ta ji Momi ta ce, tashi ki je ki gaishe da maman yaran taku. Ta miƙe tsaye ta ɗan risina ta ce, na gode. Ta juyo ta yo waje, ya biyo bayanta suka tafi. Ta ɗaura ɗan kwalin kayan nan ta rufe jikinta da babban mayafi suka yi tafiya. Zuciyarta babu daɗi, wato dai suna can ɗin fa a gidan riƙonta ba gidan iyayenta ba. Ta nemi gidan nata iyayen. Wayyo Allah, ina za ta ga mahaifinta? Ta mahaifiyarta ne ta roƙe ta ta taimaka mata ta karɓe ta a matsayin ya. In ya so sai ta rabu da gidansu ta rinƙa kiransa da danginsu. Ya taɓa ta, bebi na, tunanin me kike yi ne? Kin san ni fa kullum tunani na na ganki rungume da yarona ko yarinyata. Na haɗa ku gaba ɗaya a jikina, na san cewa dukkaninku nawa ne. Mutane suna gani na mu ji daɗi. Sun san na yi gaba, na mallaki abin da ba kowane ɗan adam yake samu ba. Rayuwa kenan. Me kenan kake so? Ya ce, ‘ya'ya mana, kin san wani da zai ba da dukiyarsa gaba ɗaya a bashi ɗa zai so, ciki kuma har da dadina na Abuja. Zan kai ki ki ga dadina na Abuja ki gaishe da shi. Abin da yasa ban kai ki ba, baya zama ne, koyaushe ya fi zamansa a ƙasar waje, domin ya ce ƙasar nan zafi take masa tunda dai ya rasa abin da ya fi so a cikinta. Ta ce, to ba sai ka kai ni wajen matarsa ba? Matarsa ba ta nan, ba ta so ta ga kowa tare da shi. Ita, don ita ma mai son Allah da manzon Allah ne, kuma tana riƙo da zumunci. Da tana riƙo da zumunci da ba za ta bar shi rinƙa sauraron kowa ba. To shi yana da ƙarfin samu ne, ga kyauta ga alheri ga kuma tausayi. Ya musu sayayya fal ya sauke ta a gida, ya ce mata kada wani abu ne ya ƙara makara, idan ya zo ɗaukanta zai shigo ya gaisar da mama. Ta ce to. Wannan kenan har yanzu daga littafin Mu Ma 'Ya'ya Ne, littafi na 5, littafin Hadiza Salisu Sharif. Wannan kenan. A nan kuma nake so na huta na ɗan numfasa a cikin littafi na 5, sai dai na ce da ko mu haɗu a cikin littafi na 6, wanda tare suke da na 5 ɗin, don jin yadda za ta kasance. Sai ku nemi littafin Mu Ma 'Ya'ya Ne. To me kuke tunanin zai faru? Ya kuma rayuwar auren Fahad da Ummi zai kasance? Ga kuma waɗanda suka zo suka zame mata matsala, kuma kun ji dai akwai masu son Fahad. To kuma dai menene? Amsa na gare ku, amma ni dai ɗan Hamza a nan zan huta. Sai dai in ce ai mini uzuri, mu haɗu a cikin littafi na 6 wadda tare suke da na 5 ɗin, don jin yadda za ta kasance. Ku nema kawai ku sha labari, tare suke. Wannan kenan. Haka zalika kuma har yanzu dai bayani na dai akan abubuwa 2 zuwa 3 ne. Na kuma yi su, zan kuma ƙara maimaita su. Amma kafin daina maimaita su ɗin, ba zai haɗu a nan ba saboda ƙarancin lokaci. Wannan dalili yasa nake cewa game da 2 daga cikin tambayoyin ni ɗan Hamza ban san da su ba. Game da ɗayan kuwa na san da shi kuma tabbas haka zancen yake. Amma dai sauran ba haka suke ba, ni ban san ni ba. Masu waɗannan tambayoyi kun ji amsanku, na san sun san me nake nufi da tambaya. To shi kenan, sai mun haɗu a littafi na 6 ɗin. Na bar ku lafiya.